الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gafarta malam, dangane da abin da ya shafi masallaci ne. Kamar ɗazu an kawo hadisi da ya ainihin hadisi yana gwada cewa ɓataccen abu ne ba a sanarwa a masallaci ko kuma dai kasuwanci. To na ga yanzu da muke samun kamar yadda siyasa ta shiga cikin al'amarin za ka samu wani lokaci wani ya tashi ya sanarwa gobe za a yi zaɓe a ji a zaɓi wani ko kuma a raba kasidu da ya shafi irin wannan abubuwa ɗin a cikin masallaci.
Wannan yana magana cewa tunda an yi maganar ba a cigiya ko saye da sayarwa a masallaci, to amma a yanzu waɗansu sukan yi maganar ta shafi siyasa a masallaci, kamar wani ya tashi ya sanar cewa gobe za a yi zaɓe ko lokacin zaɓe ya zo ya kamata a zaɓi wani dan musulmi ne na gari. Wannan ai ba saye ko sayarwa ba ne ba. Wannan abin da ke wajibi musulmai ma su yi wa junansu kenan. Saboda addinin musulunci yana tafiya da siyasa, duk da cewa na yadda tsarin siyasa irin na demokarasi, tafarkin da ake bi na siyasa ba tsari ne wanda yake na musulunci ba. Amma barnar shi ne ko dai musulmai su shiga ko ba su yi ba dole za a yi. Kuma za a ko musulmai su yi zaɓe ko kasu yi ko su sa ɗan takara ko kasu sa za a yi. To da musulmai su bari ya kasance arna sun mamaye kujeru a majalisar tarayya, a majalisar jiha, a majalisar ƙananan hukumomi, wanda barna mai yawa za ta faru, gara su shiga ciki. Ka fahimta da kyau? A irin wannan yanayi babu laifi musulmai su sanar da junansu wanda suke ganin ya kamata su zaɓa. Kuma lokaci yayi da kan musulmai zai waye cewa ba wai jam'iyyar siyasa za mu kalla ba, dan takarar da aka ajiye. Ko da kana goyon bayan jam'iyya kaza, sai ka ga dan takarar da ta ajiye a mazaɓarka bara gurbi ne, ga waccan jam'iyyar wadda ba taka ba ta ajiye wani dan takara na gari, sai ka zaɓe shi. Ya kamata a kai matakin wayewar kan da ya kamata mutane sun kai wannan matsayin. Amma siyasar da ake musamman mu a arewa siyasa ce ta jahilci, da masu yinta da masu goyon baya din. Na farko dai 'yan siyasar mu ba sa jin cewa dama addini suke wakilta, sabanin 'yan siyasa waɗanda suke na abokanan adawa mu kiristoci, su suna jin cewa addinin suke wakilta. Kaga wannan jahilci na farko kenan. Jin cewa ita siyasa ɗin addini babu ruwan shi da ita, wannan kansa aƙida ce ta yammacin duniya, aƙida ce asali ta kiristanci, ƙoƙarin raba addini da siyasa. Mu musulunci yana tafiya da siyasa. Da abin da kike kira da siyasa ai kalmar larabci ce, daga sasa ya su siyasatan ne, wanda a siyasa yana nufin shugabanci. Ba addinin da yake kula da shugabanci irin musulunci. Mutum uku in za su yi tafiya daga nan zuwa daidai da Gombe, aka ce lallai ne su ayyana ɗaya su ce kai ne amir. Mutum uku ba za su tafi daga nan zuwa Jos ko Kano a mota ɗaya, aka ce su ayyana shugaban tafiya a ciki. Kuma ga tsarin sallolinmu guda biyar a yini, innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi, aka sanya shugabanci, kar wanda ya ruku'i sai shugaba yayi, kar wanda ya sujada sai yayi, kar wanda ya dago sai ya dago, kar wanda ya sallama sai yayi. Kaga duk wannan tsari ne shugabanci. Ga tsarin gudanar da gida, mace tana da haƙƙi akan miji, miji na da haƙƙi akan mace, wala hunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Amma nan take sai aka tsabar da shugabanci, walil rijali alaihinna daraja, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. Kaga aka baiwa miji shugabanci. Kaga mutum ya zo ce ba ruwan addini da siyasa, ya zama jahili, bai san abin da yake ba kenan. Shine ya jahilci siyasar ko ya jahilci addinin, ko yake yin ballagarin siyasa irin wanda ta kori addini daga cikinta. Aka ƙyale mutane su tsarawa kansu abin da suka ga ya dace ba tare da tuntubar ayoyin Alkur'ani ko hadisan annabi ba. Ya zama shirme. Ko da masu siyasar sun ce su ba ruwansa da addini, kai ba za ka yi siyasa ba? To kai da kake yin siyasa kana da ruwa da addini ko baka da shi? Aha, ashe kai ba za ka yi siyasa da ba ruwanta da addini ba. Ko sun ce demokarasi ba ruwanta da addini, kai ko sai ka sa addini a ciki. Wannan ya kamata lokaci yayi da dukkan wanda zai shiga siyasa ma zai tuna wannan. Tabbas tsari na demokarasi tsari na shirme, amma dai abin da malamai ke cewa irtikabu akhaffu dararain wajib. Idan illa biyu za ta faru, ga karama ga babba, wajibi ne ka aikata karamar illa dan gudun kar babba ta faru. Shiga cikin tsarin demokarasi tsari ne da ba da Allah ba, wannan illa ce.
Barin shiga cikin tsarin wannan zai sa arna duk su mamaye kujeru a ƙananan hukumomi, jiha, tarayya. Wannan kuma illa ce wadda ta kocin girma. Idan sun samu wannan matsayin za su gallaza wa musulunci da musulmai, za su cutar da al'ummar musulmai. Ma'aikata ɗaya ɗan mushin ya samu sai an ji jiki. Ka duba ministan Abuja da aka samu wanda ya sauka, wace irin cutarwa ce bai masallatai nawa ya rushe a Abuja? Alal akalli in kai musulmi ne ka samu wannan matsayin, ko da baka gina sabo ba to ba za ka rushe na da ba. Mafi karanci dai za a kuɓuta daga sharrinka, musulunci zai zauna lafiya. Ko da baka yi masa hidima ba to ko ba za ka rushe shi ba. To dan mushin fa so yake koya ya rushe ka. To shi yasa zafi ne mutane suke da dama, mutum ya zo ce a kara shiga aikin soja, kara shiga dan sanda, kara shiga immigration, wannan do aiki ne ba na tsarin Allah ba. Wa mallam ya hukum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humuz zalimun, fa ulaika humul fasiqun. Duk ayoyin suna nan. Alfahari yanzu kai ma hakamta bi gairi ma anzalallahu kenan. Wa kasir fi mashika wa ghudud min sautika, duk Allah ne ya ce wannan. In kana tafiya kar kai sauri da yawa, kuma kar kai yanga kamar tafiyar mace. To sai kai yanga a tafiyar ka kamar mace kana rausaya, ko kana tafiya da ƙarfi kamar ka bula kasa. Yanzu kai ma nan hakamta bi gairi ma anzalallah, kai hukunci da abin da Allah saukar baki. Ba haka ba ne ba? To shikenan, fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humuz zalimun, fa ulaika humul fasiqun. Ashe dole mutum ya kalli abin da faɗi, kar ya kalli cewa alhukum bima anzalallah wani abu ne da ya shafi alkali a kotu, ya shafi dan sanda a police station, ya shafi immigration a bakin boda, su kada abin ya shafa, shi babu ruwansa. Shi yana sai da tattasai ne ko yana sai da tumatiri ko shi ma'aikaci ne, duk wannan babu laifi. Kai ne kake ma'aikaci a ma'aikatar gwamnati ko malamin ma'aikata ko malamin makaranta, aka ɗauke ka aiki, aka baka takardar shaida, takardar ɗaukar aiki, ga albashinka, ga kuɗin haya, ga kuɗin abin nan kaza, ga allowances ɗinka, ga kaza, zaka zo aiki ƙarfe kaza, zaka tashi ƙarfe kaza. An ce zaka zo aiki ƙarfe 8, zaka tashi 3:30. Kai ba zaka zo aiki ba sai 10:30 ko 11. Yanzu abin da ka ci na wannan awa biyun shi ko meye matsayin sa kenan? Da an zo kuma baka bari 3 ta yi, idan ka fito break ƙarfe 1 kuma ba za ka sake komawa ma'aikata ba kuma sai gobe. Weekend kuma tun ranar Alhamis zaka tafi weekend, kuma ba za ka dawo ba sai ranar Litinin. Wanda irin weekend ne wannan? Haka fa duk ake musulman da waɗanda ba musulman ba. Wai ko mutum na nan yana nan, wa man la yahkum bima anzalallahu, ka shiga ciki ai. Ka rasa ayar fa ulaika humul kafiruna. Ai shi ma mutum zai shiga ciki idan yayi wannan. To ya kamata mu fahimci irin wannan tsari. Kar mu zafafa mu zo mu ce ba za mu shiga siyasa ba, za mu shiga soja ba, za mu shiga dan sanda, za mu shiga wannan, amma mu shiga da addinin mu. In muka shiga wannan da addinin mu, kaga shikenan abin da su Sardauna kenan suka yi. Abin da yanzu mu musulmai ke amfana da shi a arewacin Najeriya fa, duk alherin da irin su Sardauna su Tafawa Balewa suka dasa kenan in shekaru 30 da suka wuce, shi ne kawai muke cin bilis. Duk wani babban soja da ka gani yanzu, ko wanda ya ritaya kwanan nan, ko wanda yake kai yanzu, albarkacin waɗancan ya ci. A cikin sojojinmu na arewa akwai wanda sun je za a ɗauke su soja, aka ce tsawon su bai kai ba, Sardauna ce ya ƙara musu mita 2. Me aka ɗauke su? Duk suka zo su ba su yi wa addinin musulunci komai ba. Duk ba waɗannan ba ɗan ƙasa. Ya je ya ga jami'ar Nsukka, ya ga jami'ar Lagos, ya ga Ibadan, ya zo Zaria, ya ce tun daga nan har Huntuwa a Ahmadu Bello University. Duk mu kwanta muka yi barci, yan kudu kuma suka je suka cike jami'o'in su, kuma suka zo suka ƙwace ta mu duk. Duk wannan mun fahimci addini a wani ɗan tsokokun al'amari. Dan tsokon al'amari. Waɗancan sun riƙe addinin da sunan siyasa suka shiga, kuma sun shiga da addinin su. Ga darduma sallah, ga buzu a ofis ɗinsu, ga rawani, ga babban riga, ga bala'in turanci kuma. An yanzu ko dan mutum ya yi turanci ko sallah baya yi, wai shi bature ne, ba ruwansa da addini. Su ko haka za a yi, ga babban riga, ga rawani, ga tasbaha, ga menene, da ka gan su kaga haiba ta musulunci. Da ka gan su kai ka san cewa musulunci ke tafiya, musulunci ke magana. Amma yanzu kawai muna da bara gurbi a cikin harkokin gwamnati, Allahumma illa waɗansu yan kaɗan waɗanda ba su taka karawa ballantana su karya shi. Waɗansu kuma sun koma gefe sun ce kar a shiga, waɗansu kuma sun shiga, su kuma kawai an yi an riga bature ya musu irin brainwashing ɗin nan, an wanke kwakwalwarsu, ba ruwansu da addini. In kana damuwa da addini, kana zuwa inda ake karatu, suna ganin kai ɗan ƙauye ne.
Wallahi za su sani. Kalla sawfa ta'lamuna, thumma kalla sawfa ta'lamuna. Za su sani ranar da sanin baya da amfani a wurin su. Kana da shekaru 40, a ƙara ma ta 40 ɗin ka gani, sai ka ji jiki wallahi, sai ka gwammace gara ka mutu. To karu 80 kai, ai ka kai arzalul umur kenan. Tun kafin ka yan jahiliya sun yi farauta, sun sha giya, sun more, amma mutum yi shekara 80 ya zura jin takaici na cewa sai imtu takalifal hayati wa man yi samanina hawla la aba laka yasami ra'aytu manaya khafta ashwa'a man tusibtu mithu wa man tuqti yu'ammar fa yahrami. Yake cewa na riga na kosa da rayuwa, duk wanda ya shekara 80 a dole ya ji jiki. Yace inna 80 wa qad bullugtuha ahwajat sam'i ila tarjumani. Shekaru 80 kawai na yi, amma kunne na raunin yayi rauni, yanzu ina buƙatar an yi magana sai na samu takunta wanda zai ce kaza aka ce. To haka kake, a ƙyale ka da ranka tsufa zai zo, ba a ƙyale ka da ranka ba mutuwa za ta zo. Kai baka ci taurin tsufa ba, baka ci taurin mutuwa ba, to wace tsiya za ka yi? Aikin da Allah ya halicce ka ya gama da kai, yau kuma ka je ina? A ƙyale ka ka more duk yadda kake so, ka yi tsayar da kake so, saura ne ƙarshen dai tuka tuka shine me tuk. Ana nan sai a waye gari ba kai, ko a kai yamma ba kai, ka zama kabaru kana. To dan me ba za ka yi addini ba? In ba ka yi addini ba sai ka yi me? Wani mulki da za ka yi ka hankurin ka samu jiya ko shekaran jiya wani aka yi wa jiniya, kila yau yana kurkuku, kila yau yana kabari. An gama jiniyar an kare, kuma labarin ya wuce, hotuna da aka yi aka sa album duk magana ta wuce, ta zama wata sabuwar duniya ake cikin. In kuma ka biye wa duniya, ka ce yadda take rudanka, motar yayi, rigar yayi, shine abin da ka sa a gaba. To abin da zai faru shine ita dai duniya kullun ci gaba take da ado. Allah ya alkawarin ba zai tashi ta ba sai ta cika da ado. Masu kuɗi na da shekaru 30 da suka wuce sun more, sun shiga Peugeot 404 a lokacin nan ba ita ce ake ɗanawa da ita ba, su tiyarin ma a hannun dama yake, amma dai an yi takama an more. Yanzu idan aka fito da ita mutum ba zai kalle ta ba. An shakata, an yi menene. To duniya kullum sabon yayi ake yi, ba za a yi wani yayin ba sai ya rage saura minti 5 ka mutu, sai a fito da sabon yayi. Ga ka da kuɗi a banki, ga yayi sabo, ga shi saura minti 5 ka mutu. Me za a fasa a ciki, yayin ko mutuwarka? Ba abin da za a fasa. Masu yayi za su ci gaba, kai kuma dole za ka mutu. In dai za ka biya wa duniya, wallahi kullum sabon abu za a fito da shi. Yanzu America take tallar mota wadda take an yi computerizing ɗinta, za ta fara aiki nan gaba, wanda kana daga nan gurin sai ka aiki motar ta je kasuwa, a yau lodi kuma ta dawo gida. An yi tallata a CNN, za ta fara aiki nan da waɗansu shekaru masu zuwa. Telefon da muke ji yanzu, mu zo mu da telefon mu rinka ji, mu buga, mu yi nan, mu yi nan, mu yi su sun ci gaba ta yadda ba sai an jawo maka wayar ba. In kana son telefon sai dai da ka je an sai maka layi kuma a ba kan telefon din. In kana cikin mota ka buga, in kana gida ka buga, ba sai an jawo doguwar waya ba, balantana iska ya zo ture maka ita. Duk waɗannan su an yi gaba, an yi gaba, an yi gaba. Abin da zai faru shine sai a rasa inda za a yi da an yi gaba. In dai duk ci gaban da babu addini a cikin su, to kuma sai a rasa ina za a. Karshe sai kuma a ga cewa to ya kamata a yi da baya da baya da baya da baya, an yi gaban, an yi gaban, an kasa kaiwa ƙarshe, to sai a yi me? Sai a yi da baya da baya. To zama haka rayuwar take, kayi gaba, kayi gaba, kayi hawa, sai kuma ka zo kana gangara, kana gangara. Da can kana matsayin dagon mani, ka zama gudan jini, ka zama tsoka, ka zama to jariri, an haife ka ba ka iya zama, ka iya zama a tara ma tsumma, ka fara tafiya, ka zo aka yaye ka, ka shiga primary, ka gama, kai menene, kai menene, kai aure, kai samu mukami, kai menene, to kuma sai a soke ka daga mukami, to kuma sai kuma ka yi kasa kenan, sai kuma ka fara tsufa. Inda kake zuwa da yawon dare kana shaƙatawa, yanzu kuma ka tsufa, su kansu ƴan mata sun daina yayin ka. To sai baya kuma za a yi kenan. Shekarun sun tafi a banza, ba kai komai ba, ba abin da ka tsina nama kanka, ballantana ka tsina nama waninka. Akwai wani dattijo ya ina karanta wani littafi, ya ce wa ɗansa, ya ce menene burinka a duniya? Lokacin yaron yana firamare. Ya Ce babban guri na duniya ai in gana kammala firamare kawai na ji sakandare. Ce da kyau. Ce idan ka gama nan fa? Ce in na gama sakandare kuma sai in tafi university in je in yi digiri dina. Ce daga nan fa? Yace sai in koma in yi masters. Daga nan fa sai PhD, digiri na uku kenan. Daga nan fa? Yace sai in yi aure. Daga nan fa? Yace sai in haihu. To daga nan fa? Yace sai in dan tara iyali na nema kuma. Daga nan fa? Sai in dan more rayuwar duniya. Daga nan fa? Sai in tsufa. Daga nan fa? Sai idan yaron ya ja, ya ce sai in mutu. Tafiya ta tafi. Ai wannan ajandar sai ba ka manta da ita. Duk tsiyarka dai ba za ka manta da wannan ajandar ba. Mutuwa ba? Ai ka karanto dukkan ajandu, komai ka tsara abu 100, bayan ka tsara sauran kwakwalwarka ta kasa kawo sauran, ka shigar da sauran 101 zanto azas. Karshe dai ko mutuwa kuma za ta zo. Sauran maganganu, to sauran maganganu sun kare, sai me? Sai in mutu. Babu yadda za yi.
Malam, dangane da siyasa, wato mu nan arewa muna da wani abu guda ɗaya wanda ni a fahimta ta yakan dame mu ƙwarai da gaske. Idan an ga wani mutum wanda ya dace da ce an zaɓe shi a wani mukami, to idan baya da kuɗi, su kansu 'yan siyasa za su ce wani ya dace a zaɓe shi amma baya da kuɗi. Don haka ba ma a sashi a cikin lissafi. Saka ni ina tunanin irin wannan abun wato wani babban damuwa ne wanda yana da kyau da a ci gaba da kiran al'ummar musulmi a kan irin wannan abu.
Aiki ne babba fahimtar da 'yan siyasa cewa siyasa tana da alaka da addini. Wannan ya zama wajibi na kowane limami na kamsa salawat ko limamin juma'a. Duk inda dangantakar magana ta kama a faɗa, lallai ne a fahimci siyasa tana da alaka da addini. A daina ture addini daban a ce ba ruwan shi da siyasa. In su 'yan siyasar ta duniya wanda suka tsaro ka suka ce ba ruwansu da addini, kai ka tuna kana da ruwa da addini. To kaga dole ka san yadda za ka rinka adjusting din al'amuran siyasa din su tafi kan tsarin addini. Duk da shi mai tsarin ya yi shi ba na addini ba, kai ya za ka tsara shi ya tafi da addini? Kuma su da suka ce sun tsara demokarasi ba ruwanta da addini, amma duk abin da suke kuma suna da ruwa da addini. Duk inda ake rigima, Amerika suka ji rabon faɗa, suna zuwa da manufar tattalin arzikin ƙasa da manufar addini. Inda aka yi ambaliyar ruwa za a je a kai taimako, ana zuwa da manufar siyasa, ana zuwa da manufa ta addini. Za a zo a layanta mutane, hannun dama ana auna maka alkama kilo ɗaya ɗaya ko suga kilo 1, hannun hagu kuma ana mika maka Bible. To wannan menene kuma? To amma duk mutanen mu muna nan muna ta shirme. Eh, tunda sun ce wai siyasa ba ruwanta da addini, wai kai ma shikenan ka nuna siyasa ba ruwanta da addini. To wannan aiki ne sosai a fahimtar da mutane haka, sai a hankali, sai an ɗauki lokaci ana yi, sai an yi haƙuri, sai su kansu malaman sun yi wa'azi, sun yi haƙuri wajen faɗakarwa kafin mutane su fahimci wannan. Amma muna da mutanen da in suka ce za su yi wa aiki addini aiki, wallahi sai ka daina jin motsin kowane addini a Najeriya. Su kafirai Allah ya alƙawarin za su kashe kuɗin, amma a banza, a banza za su kashe. Yanzu a ce kawai a jihar Bauchi, musulman jihar Bauchi su kashe kashi 1 cikin 10 na abin da Kirista suke kashewa, sai kaga musulunci ya zama ba yadda yake haka ba. A ce ɗan siyasar musulmi zai wa musulunci tunani, ɗan kasuwar musulmi zai wa musulunci tunani irin yadda yake tunanin in na sayo kaza daga Kano ko na sayo daga waje ko na sayo daga Abuja ko na kawo shi nan ya zan yi riba, zai yi tunanin ya musulunci zai yi riba. Ya yi sati guda yana kasuwanci, idan ya zo ƙarshen sati Asabar da Lahadi ya ce to wannan kuma tunanin na musulunci ce, wata shawara zan bayar makarantar islamiyyar unguwarmu ta ci gaba, wata shawara zan bayar masallaci wuri kaza ba a karatu ya za a gyara kaza, wata shawara zan bayar masallaci wuri kaza yana yoyo, makabarta wuri kaza ta lalace. Ya bai wa musulunci hutun kwana 2 ɗin nan da zai yi, ya tafi a natse ko ya tafi Yankari ko ya tafi wani wuri inda baya disturbance, ya je zauna yawa musulunci wani tunani. Soja ya haka, dan sanda ya haka, limamin falsa salawati ya haka, dan makaranta ya haka. Mu zo mu haɗu mu haɗa ƙarfi mu gani me zai gagare mu yi. Amma duk addini an ƙyale shi sai a hannun liman shi kadai, liman kuma da mata huɗu da ya 17, ba ya da rumfa a kasuwa, ba ya da ofis a gwamnati.
Saboda haka idan ya zo ba zai fahimtar da kai addini ba, babban abin da zai yi, ya zai faɗa ma abin da kake so, ya yi maka addu'a, ya baka sa'a, duk aka lalace a haka. Baya da wani tunani da zai yi ba ya mutum da dan Allah ba ta huɗu da ya 17, wani tunani zai maka na addini? Har ko littafi ya buɗe mutane da gani a ciki, wallahi ya buɗe littafi ba zai taɓa fahimta ba. To ya za mu gyara wannan rayuwar? Idan yan mishan suka gina katon coci, sai kuma a kawo gidan fada kusa da wajen, a sai rabaran a yi masa gidansa kusa da wajen. Liman kuma dama tun da wannan addinin musulunci shi kamar yadda wazira ko ya ce na zangi ne moriyarka da nisa a ta can sai wannan al'amari a ta can haka duk aka fahimci addini. Saboda haka shi mai shi sai dai sha wahala, kamar an kaddara shi shi dai sha wahala, kuma ba wanda yake da ruwa da shi sai liman, sai ladan, sai waɗansu kaɗan daga cikin mutane. Waɗannan da na zana classes ɗin nan na mutane, yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da yan siyasa, in kowa na da ruwa da addini, wallahi ba haka addini zai tsawo ba. Gajeren misali, lokacin da ya wuce baya, lokacin da su Sardauna, su Tafawa Balewa suke da ruwa da addini, haka addini yake? Lokacin da su Sarkin Katsina Usman na Gogo, su Alhaji Ahmadu Bahago sarkin Mina, su wane ne, su wane ne suke da ruwa da addini, su Sarkin Bauchi Yakubu suke da ruwa da addini, haka addini yake? Ba haka yake ba. Kowa ya san ba haka addini yake ba. Amma yanzu da muka zo, kowa ba ruwansa da addini. Dan siyasa yana siyasar sa, sarkin gargajiya yana gargajiyarsa, soja yana soja dinsa, ba ka masa magana sallah ko addini, ai shi soja ne. In magana kuke da shi, kai masa magana ce ya ina magana kana magana kamar mutum da mutum, wai shi soja ne, wai ya zama wani abu daban kawai dan ya sa kaki. To yanzu za a abin kirki da wannan? Allah fahimtar da mu, Allah tsara mu kan tafarki mu daidaici. Ina ganin ya kamata mu dakata a haka, kuma ina kyautata zaton dai gobe zan yi tafiya har sai na sake dawowa insha Allah. Wani na cewa ka ce idan ka zo da wannan zuwan za a tantance ma lokacin da yake na tabbas na zuwanka. Wannan haka ne, na wannan alkawalin. Amma ga abin da ke faruwa shine nan da kwana a 10 masu zuwa akwai tafiya da za ta kama ni zuwa wajen Najeriya kan wani conference da aka gayyace ni. Da haka yanzu ba zan iya fayyace lokacin da zan zo ba har sai dai bayan dai na dawo din kenan, wanda kila zan yi in insha Allah, wanda zan yi kwana 5 ko 6. In dai na dawo to shine zan iya fayyace idan na zo. To idan.